Da zafi zafinta, a halin yanzu mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus, kamar yadda jaridar BBC ta rawaito. In taƙaice muku, ba iyaka haka ba, sun ce sanarwar ta fito ne daga wata sanarwa da ya fitar inda yake cewa ya yanke wannan shawarar ne ba dan komai ba, dan ya mai da hankali kan gina tafiyar su ta Kwankwasiya. A nan gefe guda ku sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a halin yanzu maganar nan da nake muku, mahaifiyar Nasiru El Rufa'i Allah ya mata rasuwa, kamar yadda rahotanni suka ce. Kaka ya faru ne a yammacin ranar Juma'an nan ta 2026, wanda ya daidai da watan Maris 27 kenan. Kawo yanzu dai babu wani cikakkun bayani, amma da zarar wani abu ya fito zan sanar da ku. A nan gefe guda kuwa, wato mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo, an ce kamar matsin lamba ne ya sa shi wannan murabus, ba wai dan yana so ba. Wasu kuma suka ce a'a, ra'ayin nasa dai kamar da ya faɗa, wannan dalili ne ya sa shi ya murabus. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amari da ke ci gaba da faruwa a siyasar Kano? Iyayenmu kuma da suka rasu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Amin.